Buɗe littafi ka nuna mana inda aka ce kar a yi ƙungiya. Malam, in ka ji tambayan da aka maka, duk karatun da kai da ka kakkawo su ba a cikin littafin nan yake ba. Babu inda aka yi maganan cewa Izala, wanda ya fahimci alkitabu wa sunna ba zai shiga Izala ba, babu shi a cikin littafin nan. Wannan ra'ayinka ne ka kawo shi. Sannan babu ina zuwa, ƙungiya ce, ƙungiya haramun ne? Na ce ƙungiya ce.
Ƙungiya ce ko
Ka gaya min inda ya ce kar a shiga ƙungiya littafin, buɗe ka karanta mana.
Za mu koma wancan ne.
A'a, ba magana, buɗe littafi ka nuna mana inda aka ce kar a yi ƙungiya.
Wancan kare ƙungiya ko abin nan.
A'a.
Shi yasa ban sun fito.
To
Ka bar wannan, ka bar wannan.
To alhamdulillah.
Ba ma so.
Kafin da miƙa abin magana ga shi dakta, ƴan uwa masu sauraro, ni dai kira da nake ga Muhammad Sani, wallahi ina son sa har gobe dan Allah, ba dan komai ba, saboda a matsayin shi na ɗan uwa musulmi mai kuma da'awa, ƙoƙarin kira akan sunna. Amma abin da muka fahimta shine a da'awar da yake yi akwai wasu kusakurai da ya kamata ya gyara, shine muke ƙoƙarin tsinkayar da shi. A duk sanda muka ga matashi mai ƙoƙari yana ƙoƙarin sauka a shoulder, mukan so mu ainihin wato zauna da shi don mu nuna masa hanyar da ya kamata ya bi don gyara da'awarsa, al'umma su ƙara ƙaruwa da shi. Mun yi wannan ba ɗaya ba biyu ba. Ka je ka tambayi lokacin da Boko Haram take zafi, mu muka yi munazara da Boko Haram, kuma sun faro ne akan haka. Sun faro daga sukar ƙungiyar Izala, sun faro daga sukan ƙungiyar Izala kuma da taɓa gwamnati dimokuraɗiyya, wanda a lokacin mun yi ƙoƙarin nuna masu wannan abin haɗari ne, suka ƙi, kuma su suka buƙaci ma a zo a yi muƙabala, kamar yanda kai ma ka ce muƙabala za a yi, wanda mu ba muƙabala muke so a yi ba. Kuma ƙarke me abu ya bijiro gare su, abin sai ya zamanto kuma ya zama musu aikin da na sani, wanda a lokacin wanda suke wannan da'awa mun tabbatar da cewa iyalansu da'awa ce kawai ta shedanci suke, domin iyalansu a lokacin suna karatun gwamnati, suna karatun boko, kuma wasunsu suna aikin gwamnati, amma dan su ainihin cimma manufansu na kwangila da suka ɗauko yasa suke wannan da'awa a ko'ina. To har ila yau mu kira da muke gare ka, ka sani cewa duk karatuttuka da kake yi, duniya tana bibiyan ka, kuma tana kallon ka, kuma tana sauraron duk abin da kake faɗa. Ya kamata ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ka tsaftace da'awanka. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Idan mutum zai yi da'awa ta gaskiya, dole sai ya bi tafarkin manzon Allah. Tafarkin manzon Allah ko shine kira akan burhan, ala basiratin ay ala ilmin wa burhanin, da dalilai da kuma bin manhaji na salafus salih. Yanzu a irin, ba wai ina so in shiga wani gaba ba ne, a kilif da muka ji bayananka sosai, kana yawan amfani da kalman kafirci, arna arna, wanda wannan ya saba wa manhajin salaf. Wannan ya saba wa salaf. Ka gaya min Qur'ani inda Allah ya ce arna. Ina ne? Shine ya ce arna.
Waye ne kafirun waye?
Malam Dr. Ismail, zan baka abun kai magana kan insha Allah.